Macen da ba ta sana'a aurace.
Usman, lafiya? Me ke faruwa ne? Ka cika ni lafiya me? Menene ke faruwa tsaya gobara ta gida?
Yo, abin gobara, abin da ke cikin gidan nan ba wata gobara ba.
Mene ne wannan?
Mace kullum akan kuɗin cefa ne. Ta sani a bala'i, ta sani masifa, ta rana daban, ta daddare daban.
Kuɗin cefane, kuɗin cefane.
Kai, kai, dakata. Dakata a inda kake ka tsaya kar ka faɗi. Kar ka faɗi ka yi baccin nan baccin asara ni baka sallame ni ba. Kaga na ji dumus. Ganewa kake ka tsaya ka duba na yan nawa nawa ne?
Yan 300 300 ne. Yan 300 300, yan 300 350.
Eh, 350 50. Ba ma isa ce fa nan za su yi ba.
Hawa.
Allah ba isa za su yi ba. Kika ga muna faɗa to bai ban abin cefa ne ba ne. Amma matuƙar zai ban kuɗin cefa ne ya je ya faɗa a kwalbati, ya faɗa a kwata, ya faɗa a kududdufi, duk bai dame ni ba rayuwarsa ce.
Wanda kike wani daga hankalinki sai wasu iyayen arziki ne su. Kina ba ganin yadda suke.
Umar, ba na son haka kaji ya ishe ka.
To ko za ki samu duka ne?
Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wai ban san dawan gari ba, amarya ta yi kashi a moɗa, ashe baya ta haihu.
₦50 me zai mun? In siya abin da zan dafa abinci ni da kai da yarana.
A wannan tafiyar da ake?
₦50?
To wannan tafiyar da ake ₦50 na rantse miki jarin wani ce.
Kin cuce ni, kin ɓata min miji. Kina dafa mishi wannan zuƙu-zuƙun kazan. Ya za a yi ringa saurara na haina bani kuɗin cefanen kirki? Kai dai azzaluma ce. Allah ya isa tsakanina da ke.
Amma fa kin yi sa'a biki gado hali ba. Dan da kin gado hali gaskiya abin ba zai kyau ba.
Na zo ne don in jaddada miki ko ki gaggauta biyan kuɗin kayan ɗakin nan ko kuma in ɗauki mijinki in kai shi jingina.
Kun ga ku shiga gidan nan duk wani nau'in katako da ke cikin gidan nan maza ku fito min da shi waje ku kawo ku zuba a nan mu tafi da su. Ku shiga ciki, kar ku saurari kowa.
Haba umma, umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri kake to zarta na idan mutane.
Kayan nan ko kin gan su ko? To daga nan ba inda za a kai su sai dai gidana. Sai in ga abin da za ku nawa ta ce za ta ba ku. To zan ba ku 5,000 kai mun shi ƙofar gidana.
Ba ke ta ba mu tafi mu tafi.
Atete Investment ta daɗin gwiwar ɗan Hajiya Film Production suka kawo muku wannan sabon shiri mai taken kuɗin cefane, kuɗin cefane, kuɗin cefane.
Wallahi na zo ne ki bani kuɗi na, dan in baki bani kuɗi na ba wallahi tare da ma'aikata na zo.
Daga asibiti nake umma. An je an man gwajin kanjamau.
An me? Dan Allah ki fita. Ki gaba ki ingo riƙe.
Ba ita bace za ta bar gidan daga yau. Ke ce za ki bar gidan.
Kuɗin cefane wanda Ibrahim Aminu Kaulaha ya ɗauki nauyi, wanda ya shirya Naziru Dan Hajiya, wanda ya ba da umarni Sheikh Isa Alolo, mataimakin mai ba da umarni Aminu S. Bono.
Su da'u ne kuma yau ashe a gidan namu. An kwasa iya kwasa ko? Yau kukan me kike? Ai dama na gaya miki. Zuma ne ni. Ga zaƙi ga kuma hari.
Zuwa na yi na ci uban ɓarauniyar miji.
To ke har san wani san mijin naki ke? To bari in gaya miki, mu muka san darajar miji, mu muka san mutuncin miji, mu kuma muka san yadda ake riƙe miji. Kwarai kuwa.
Kuɗin cefane, kuɗin cefane, kuɗin cefane, kuɗin cefane.